Shari'ar ko hukuncin, musamman wannan ɓangaren muƙarana da shari'ar musulunci. Alhamdulillah. Shi hukuncin, ya jama'a, shafi 61 ne wanda suka wallafa, kuma sun da ya ce certified true copy, CTC, to zai zama shine ainihin hukuncin, ba ragi ba ƙari. Kun gane abin da nake nufi? To, gabaki ɗayan shi bai kamata ya zama ya ɗauke ka awa ɗaya ba kana so ka karanta shi. Wato muka ɗauka cewa ma kenan kowane shafi kana buƙatar sakan 60 kafin ka karanta, kana buƙatar minti ɗaya. Alhalin za ka iya karanta shafi ɗaya a ƙasa da minti ɗaya. Saboda haka zama ɗaya in ka zauna, daga cikin minti 30 zuwa awa ɗaya za ka iya karanta shi. Kun gane abin da nake nufi? Ba wani abu ba ne. Amma da sharaɗin cewa lallai lallai ka fahimci harshen Turanci fahimta mai zurfi. Dole ne wannan sharaɗin. Saboda gabaki ɗaya shari'o'in nasu akan asasin fahimtar kalmomin Turanci ne mafi yawa. Kuma idan akwai wani abin da ya hana ƙarar nasara, to kaso mai yawa daga cikin, ba mu ce mafi yawa ba, saɓani ne tsakanin mai ƙara da alƙali akan ta'arifin wasu kalmomi na Turanci. Ba abin da ku kuka fahimta ba, har ku ba abin da kuka fahimta ba, abin da kuka ji 'yan jarida sun faɗi. Kun gane ni? Akwai Malam Abubakar, bayan da aka faɗi cewa ga hukuncin, ya tambaye ni, yana nan a zaune nake jin. Ban ganin shi, amma kila yana nan, kila baya nan. Zai zama shaida. Ya tambaye ni ya ce, ah, wai shi lauyan masu ƙaran me yasa bai gane cewa ya yi ƙara ne akan asasin dokoki waɗanda suke laifukan sun girme su ba? Sai na ce ban sani ba. Yana da nan. Saboda dole akwai dalili. Kun gane abin da nake nufi? Su masu wanda suka nakalto me suka ce? Haka yanda na faɗi, amma ba wani bayani. Kuma shi ma Abubakar Marshal, lokacin da yake fira da 'yan jaridu, lauyan wanda ake kara na ɗaya, abin da ya faɗi kenan, cewa an kai wanda yake karewa ne ƙara da cewa ya aikata wani laifi wanda yake a lokacin da ake zargin shi da aikata laifin, shi laifin ba laifi ba ne. Kun gane ni? Aha. To shi ne sai Malam Abubakar ke tambaya ta, ya aka yi shi lauyan mai ƙara ya yi haka? Zai iya yin, ya aka yi rusa, ya aka yi haka? Sai na ce ban sani ba ni ba. Me yasa? Me yasa ban sani ba? Hmm? Saboda dole akwai bayani. Abin da yake yawo a cikin jama'a shine wannan. Kun gane abin da nake nufi? To, banda lokacin da zan karanta muku shafi 61 sannan in yi sharhin shi kaza kaza, amma ruhin hukuncin zan gaya muku shi in Allah ya da. Za mu tattauna tare da ku. Ƙararrakin caji ɗin guda takwas ne, kun lura? To bayan an karanta cajujjuka guda takwas ɗin, sai shi alkali ya ce, "The first and second defendants each pleaded not guilty to each of the eight counts of the charge."
Zan yi karatun Turanci da yawa yawa, amma ba komi, duk abin da na faɗi Turanci takriban za ku ji shi da Hausa da sharhi ma. Masu kare kansu na farko da na biyu, kowanne daga cikinsu ya ce bai yi laifi ba dangane da kowanne daga cikin caji guda a rassan caji guda takwas ɗin da aka yi masu. As indicated on the charge, kuma kamar yadda aka yi ishara a kan cajin, in ji alkalin. Wannan duk abin da nake bari alkali ne, duk wanda kun yi Turanci alkali ne. The third and fourth defendants are at large. Kuma kamar yadda aka yi ishara a cikin cajin, masu kare kansu na uku da huɗu su sun gudu. At large, ma'anan at large ba za ka bashi ma'anan shi da yadda yake harfiyan ba. Ma'anan at large shine mai on the run, mutum ya zama fugitive misali. Masu kare kansu na uku da huɗu su sun gudu. And in fact, kuma hakika ma, alal hakika, were never served with the charge, ba a ma taɓa ba su karar ba. An lura? Ba a ma taɓa kai musu karar aka ba su da hannayensu ba, because they could not be reached, saboda ba a iya kaiwa ya zuwa gare su ba. This ruling, wannan hukuncin, is shine therefore, saboda haka wannan hukuncin da zan yi is in respect of only the first and second defendants. Zai ɗabbaƙu ne kawai akan wa, ya danganta ne kawai da wa masu kare kansu na ɗaya da na biyu. Kuna ji? After a careful look at the charge, to bayan na kalli cajin na darasce shi a natse, I observed that in each of the eight counts of the charge, sai na lura, wa kenan? Sai na lura da cewa a kowanne daga cikin caji a cikin ɓangarori takwas na cajin, it is alleged, an yi da'awa ne, wato masu ƙara sun yi da'awa ne cewa that the offense was committed on or about the 12th day of December 2015. A kowanne daga cikin ɓangarori takwas ɗin, sai na lura da cewa an yi da'awan cewa laifin an aikata shi ne ko dai a ranar ko kuma kusa da ranar 12 ga watan Disamba 2015. However, amma it is also stated, a lokaci guda kuma an ambata that the offenses are punishable, alhalin a lokaci guda kuma an ambata akan cewa su laifukan an tabbatar da su za a yi ukuba a kan su ne under a ƙarƙashin sections of the Penal Code Law of Kaduna State 2017. Za a yanke masu hukunci ne in an same su da laifi a ƙarƙashin wasu ɓangarori na dokar jihar Kaduna ta 2017. I therefore called on learned counsel in the case. Saboda haka sai na buƙaci lauyoyi masana waɗanda suke a cikin wannan case ɗin, wato lauyan wanda ake ƙara da kuma lauyan masu kare wanda ake ƙara. Sai na buƙace su to address the court on the legal implications of this. Saboda haka sai na buƙaci lauyoyi masana, su masanan masu daraja, cewa su yi man bayani akan me wannan yake nufi a shari'ance. Kun gane? Cewa an ce an aikata laifin 2015, amma kuma in aka tabbatar da laifin za a yi musu hukuma ne a dokokin da aka yi su a ina 2017. To saboda haka sai na buƙaci bayanai. To daga nan ku saurara, daga nan wurin kuna ji na sosai? An san Malam Baka za ta fito a nan kila. Ba abin da kuka ji ba har zuwa yau. On this issue, to akan wannan mas'ala da wannan maudu'in, wani maudu'i? Ya gyara zama yanzu shi mai da wani maudu'i? Ku koyi irin wannan, kun gane? Ku natsu in kuka ga abu, kar ku yi saurin gaggawa, kar ku yi kaza kaza, ku bincika. Kun gane abin da nake nufi?
Ku yi shiru, tabayyanu, tasabbatu, shine wani abu.